Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Girgiza kai yayi cikin jin kunyar Fatu dan ya san ta ji abin da Gwaggo take faɗi. Kuma ai ta ba yarinya bace, bari a ce bata san me hakan ke nufi ba, tunda tana karatun addini. Cikin sanyin murya ya ce, "Ashe Hansai, ba wannan ta kawo ni ba. Dama ina neman alfarmar Fatu ta kwana a nan ne da ku, dan ba za ta iya kwana ita kaɗai ba, a tsawace take." Ya faɗa cikin shakkun za ta amince ko yaya. Kan uban nan, yau kuma da wannan sabon munafurci kuka zo? Fattu ta kwana a ɗakina, lallai in baka mutu ba za ka ga ikon Allah. Dacin da uban wa take kwana, sai yau za ka ci ta kwana a ɗakina? Yarinyar mai ya wato cikin dare ta lashe mu ko? Kai baka da asara, to ku fice min a ɗaki. Allah ya sa abin da yake tsorata ta ya cinye ta mutu, kowa ya huta. Tana ga faɗin haka ta juya ta ci gaba da baccinta. Sosai maganganun da suka ɓata baffare, sai dai ba shi da damar magana. Kai kawai girgiza ya ce, "Mu je Fattu." Kuka sosai Fattu ke yi na tausayin su ita da baffanta. Ga wannan matsalar da take ƙoƙarin kunna mata kai, ba su da gata sai Allah kawai. Suna fita baffa ya ce, "Shigo ɗaki na ki kwanta Fattu, ni bari na je ɗakin naki kin ji?" Ya faɗa cikin sanyin murya. Girgiza kai ta ce, "Baffa, zan koma ɗakin nawa in kwanta. Kai ma ka je ɗakin ka, idan gogo ta san na kwana a ɗakin ka, yanka ni za ta yi. Don ta hana ni shiga ɗakin." Ta faɗa tana ma share hawayenta tare da nufar ɗakin nata, gabanta na ci gaba da bugawa. Ki yi haƙuri Fattu, komai na da iyaka kin ji? Allah zai miki sauƙi na alkhairi. Baffa ya faɗa yana mai miƙa mata torchlight ce, "Ki haska ki kwanta kin ji, sannan kada ki manta da yin addu'a." Karɓa ki tare da ɗaga musu kai ta koma cikin ɗakin. Daga bakin ƙofa ta tsaya tare da haska ɗakin ko'ina. Babu abin da ta gani a ɗakin, hakan yasa ta yi zaman ta bakin ƙofa. Da torchlight ɗin ta koya ta ji motsi sai ta zabar ta haska. Sam a wannan daren bata samu damar rintsa ba. Ga sanyi da garin ya ɗauka sakamakon ruwan da aka zabga jiya. Sai gabanin asuba sannan bacci ɓarawo ya sace ta. Wani irin azababban sanyi da ya ratsa ƙasusuwanta ne sakamakon ruwan sanyi da Gwaggo ta kwara mata. Shi ne ya sanya ta zabura ta miƙe da sauri tana haki. Kafin ta gama dawowa cikin hayyacinta kuma ta ji duka yana sauka a jikinta ta ko'ina. Ihu ta fara tana neman taimako amma ba wanda ya zo don taimakon nata. Dan Baffa yana masallaci kasancewa shine limamin rugar. Wayyo Allah na Gwaggo, ki yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Tsautsayi ne yasa na fashe miki bokiti, don Allah ki yi haƙuri Gwaggo. Abin da Fati ke faɗi kenan cikin azaba don ko ina na jikinta ciwo yake mata. Barin ma hannunta da ya kumbura sosai, alamun ta yi targaɗe a hannun kenan. Wallahi yau sai na kashe ki, shagge yarinya muguwa, kafin baƙin cikin ki ya kashe ni. Na tsane ki Fattu, ba na ƙaunar ganin ki. Ki san nawa na sai bokitin nawa? Kika je kika fashe min shi? Murtala 4 da naira 10 fa na siya. Wallahi suna da keki, kuma ki sani duk inda zaki je ki samu min kuɗin bokiti na. Sai dai ki je dan ba zan ɗauki asara ba. Gwaggo ta faɗa tana haki kuma bata daina jibgar Fattu ba kamar ta samu jaka. Wayyo Gwaggo, don Allah ki min rai, hannuna zai karye. Wallahi ba da gangan na fashe miki bokiti ba. Macizai ne suka biyo ni za su shinye ni shine na gudu. Amma ba da gangan na yi ba wallahi. Ta faɗa cikin azaba dan da ƙarfin ta ya ƙare ko iya ɗaga hannunta ba ta yi. Allah ya tsine muku ke da macizan, shegin yaro karuwa. Ina ruwana da macizai. Dama sun cinye ki kowa ya huta, mai baƙin hali. Mara farin jini da kika kasa auruwa. Dama shagon macijan kasa ƙarasa maganar ta yi sakamakon ƙaton abu da ta ji ya faɗo kanta jib kamar bahun hatsi. Wayyo ni Hansai, menene wannan ɗin yake zagaye min jiki? Ta faɗa cikin firgici da tashin hankali tana mai jefar da icen hannunta. Ai kuwa carab idanun da suka sauka akan wani ƙaton maciji da ya nannaɗe ta ko motsi ba ta iya yi, kuma ya fasa kai a saitin fuskarta sai wuce yake yana fito da harshe. Wayyo Allah na ni Hansai, yau me zan gani? Na shiga uku malam, ka zo fata ta min turan maciji zai kashe ni. Ka taimake ni. Haɗiɗin boni lalacewa ni ƴan nan, wayyo malam. Ta faɗa cike da tsananin tsoron gami da razani. Da ita take magana dan ba ƙaramin shakar mata jiki macijin yayi ba hauyanta. Tsoro da fargaba da tashin hankali suna suka fara kashewa Fattu jiki. Dan faɗuwa ta yi ƙasa warwas ko motsin kirki ba ta iya yi. Shi kenan ta ƙare yana gama da Gwaggo ta san kanta sai yau. Allah sarki innarta, yanzu kenan haka za ta mutu bata ga innarta ba? Bata sanya fuskar take ba? Bai ta san dangin innarta? Amma gara ta mutum ta huta da wannan buƙar azabar da take sha a wurin Gwaggo. Shi kuwa maciji na ƙara matse Gwaggo yake sosai, gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta. Don ko magana ma ta kasa.
Sai idanuwanta da suka kaɗa suka yi jajir da su. Sai faman nishi take, numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Sai da macijin ya goggo ba ta motsi alamun ta suma, sannan ya sake ta ta hanyar jinye jikinsa daga gare ta. Da gudu kuma ya kan Fattu wacce ke kwance cikin tashin hankalin ganin yadda macijin ne ya kashe goggo. Wasu ido ta da mugun ƙarfi tana salati da sallami. Ko motsin kirki ba ta yi don da ƙyar take iya jan numfashi ma. Shi kuwa macijin nan ganin ba ta ko motsi ne yasa ya sako daga ruwan cikinta. Ya tsaya saitin fuskarta tare da fasa kansa. Yana huci. Matsawa yi sosai jikin fuskar tata yana hura mata iska daga bakinsa. Sannan ya ɗan ja da baya ya tsaya yana kallon ta. A hankali Fatu ta ɗan buɗe idanuwanta don ganin shin me kuma macijin nan ke shiryawa. Ta yaya yake tsara kashe ta ita ma? Sai dai tana buɗe idanuwanta suka sauka akan na macijin nan ya ƙura mata idonsa. Cike da tsoro da fargaba Fatu ta kafe shi da nata idanun. Sai kawai ta ji ta tsinci kanta da kasa daina kallon sa. Abubuwan mamaki take gani tare da macijin. Sam ƙwarar idanuwansa ba irin ta macizai ba ce. Shi wannan sak irin ta mutunce. Sai dai gurin farin yayi wani irin kala-kala. Blue blue, yellow yellow, pink. Amma asalin ƙwayar baƙi ƙirin take. Sai kuma ta ga hawaye na zubowa daga idanun macijin kamar mutum yana kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqni khairan minha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi da abin da Fatu ta fara karanta cikin zuciyarta, jikinta na wani irin tsuma da karkarwa. Tunda take ba taɓa ganin irin wannan macijin ba sai yau. Ya maciji zai kasance da idanun mutane, sannan kuma jikinsa akwai bambanci sosai da na macizai. Dan shi na da wani irin jiki mai ban mamaki yadda kalar idanuwansa ta kasance haka shi ma jikinsa yake. Sannan kuma bai kai girma irin na macijin jiya ba, amma yana da girma shi ma sosai kuma dogo ne na gaske. Kallon kallo kawai ake tsakanin Fatu da macijin nan, inda hankali ya fara hucewa da kumbura da fasa kan da ya yi. Fatu na kallon sa har ya koma normal jikinsa ya daidaita. Sannan ya fara ƙoƙarin barin ɗakin ta wata 'yar hanya da ke jikin katangar karen, wace ita Fatu san ba mata san da ita ba sai yau. Da alama shi dai ya yi kansa hanyar. Sai da ya je gab da hanyar tasa sai kuma ya juya da kansa yana kallon Fatu. Shi bai tafi ba kuma bai dawo ciki ba. Sosai jikin Fatu ke rawa tana zub da hawaye. Dan yau kam lamarin ya kulle mata kai. Wa wannan wani irin maciji ne? Shin maciji ne ko kuwa wata halittar? Sannan me yasa ya ƙi mata komai? Sai da ƙoƙarin ceto ta da yake a tsammanin sa na ko ba ta numfashi. Hakika akwai abin duba game da wannan macijin. Fattu, Fattu, ki tashi ki sallah, lokaci yana ja fa. Ta tsinka muryar Baffa daga wajen ɗaki yana mata magana. Jin muryar Baffa da Fattu ta yi sai hankalinta ya ɗan kwanta. Cikin ɗaga murya ta ce, "Baffa, ka zo ka taimaka min, gogo ba ta motsi." Ta faɗa cikin muryar kuka tana kallon macijin. Cikin sauri da azuma Baffa ya shigo ɗaki yana faɗin, "Subhanallah, me kuma ya samu Hansai ɗin?" Cikin kuka Fattu ta kalli Baffa sannan ta kalli inda macijin yake. Har lokacin yana tsaye yana kallon ta. "Baffa, ban sani ba, kawai ta shigo tana duka na. Sai na ga ta faɗi ƙasa." Abin da Faito ta tsinci kanta kenan da faɗa murya na rawa. A hankali maciji ne ya juyar da kansa ya fita ya ƙofar nan ya fice. Sai lokacin hankalin Fatu da nutsuwarta suka dawo jikinta. Cikin ƙarfin hali ta yi ƙura ta tashi zaune. Har lokacin akwai alamun tsoro da firgici akan fuskarta, dan jikinta sai rawa yake. "Wai hannuna." Ta faɗa a hankali tana mai rintsa ido. Na sosai hannun ke mata mugun ciwo. Ruwa Baffa ya ɗabo mai sanyi wanda ya kyara na sama. Yana zuwa ya kwarara wa gwaggo ruwan a jikinta. Ai ku azabar ta tashi ta zaune tana ihu. "Wayyo Allah na, maciji zai kashe ni. Malam, kawo ɗauki, Fatu ta yi min turan maciji. Wayyo wuyana, wayyo hannuna, na shiga uku na lalace." Abin da gwaggo Hansi ta farka da shi kenan maimakon ambaton sunan Allah. "Kin ga Hansai, ki nutsu, ba ni maciji a nan. Ni ne Bukar, wannan kuma Fatu ce ɗiyarki." Cewar Baffa kenan a ƙoƙarinsa na kwantar mata da hankali. Buɗe ido gwaggo ta yi sosai ta kalle su kafin ta ce, "Kuturin bala'i, Allah ya kiyaye wannan shaiɗaniyar ta zama ‘yata mai ya ce fa. Wallahi ture ta yi min yanzu nan wani maciji ya kusan halaka ni. Ai komai zai faru sai dai ya faru, amma sai na ga bayan yarinyar nan shegiya. Wayyo Allah na, ya dawo, ya dawo malam." Gwaggo sai ta faɗa sakamakon hango kan macijin nan da ta yi. Ai da gudun gaske ta fice daga ɗakin tana ihu. Girgiza kai Baffa yana mai Allah wadai da halin matar tasa. Shi kam ya san bai yi dacen mata ba. Kallon Fatti yayi wacce take da riƙe da hannunta mai ciwon ta. Hawaye na zuba a cikin idanuwanta. "Aisha, Aisha Fattu, ki yi haƙuri kin ji? Komai yayi farko zai yi ƙarshe. Allah yana sai da halin da kike ciki, insha Allah za ki yi dariya a nan gaba." Baffa ya faɗa cikin sanyin murya da ƙoƙarin kwantar mata da hankali. A hankali ta sanya hannunta ta share hawayen idanuwanta.
Kafin ta ce, "Baffa, hannuna na ciwo sosai." Ta faɗa tana nuna masa hannun da yake mata ciwo. Kallon hannun yayin da ya kumbura ya yi sintim da shi. Cikin tausayawa ya ce, "Ai ya faɗi matu, sannu. Kin ji, maza da wai ki sallah sai na duba miki hannun, ki haƙuri. Allah ya miki albarka." Ya faɗa yana mai taimaka mata ta miƙe tsaye. "Amin Baffa." Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Bayi ta shiga ta kama ruwa, sannan ta yi alwala cikin dabara kafin ta fito ta koma ɗakin. Sallah ta yi tare da karatun Alƙur'ani mai girma da daga take karantawa, don haka aka koya mata. Bayan ta idar ne Babba ya shigo ɗakin ɗauke da ƙwarya a hannunsa. "Sannu Fatu, karɓi wannan madarar ki sha, kin ji? Sai da duba miki hannun." Babba ya faɗa yana miƙa mata ƙwaryar. Ba ta da zaɓi, na haka ta karɓi ƙwaryar tare da yin bismillah ta kafa kanta. Sai da ta shanye kafin ta ajiye ƙwaryar. Allah sarki Fattu, ta sha wahala sosai a lokacin da Baffa ke gyara mata hannun. Kasancewa ya yi tsami sosai. Kuka take har da su majina, haka Baffa ya gyara mata yana mata sannu. Bayan ya gama gyara mata ne ya ce ta kwanta ta huta kafin gari ya gama wayewa. A haka ta kwanta tana ajiyar zuciya, inda bata jima ba bacci ya awon gaba da ita. Abinka da wanda bai samu barci ba dama. Ficiya Baffa daga ɗakin ya nufi nashi cike da tausayin ƴar tashi da yake matuƙar ƙauna. Ko minti 30 ba ta yi da fara baccin nan ba ta tsinka muryar Gogo tana kiranta. Kiranta lalliya mai ya fito don ubanki. Ko uwarki ce za ta miki aikin. Shege yarinya aljina, wallahi biki ci bilibisa. Yadda kika samu macijin ne ya lagarta min jiki, to wallahi sai na rama. Ki fito ki ɗebo ruwa yanzun nan. A firgice Fatu ta tashi daga baccin da take, ta fito da gudu tana ta rawar jiki. Dan bala'in tsoron Gogo take kamar ranta. "Goggo, da me zan ɗebo ruwan?" Ta faɗa kanta a sunkuye. "Da ubanki za ki ɗebo ruwan, kin ji? Ki je ki nemo min kuɗin da za ki biya ni bokiti na. In so ki ɗebo min ruwan a ciki." Gogo ta faɗa tana daga cikin ɗaki. Don ta iya fitowa waje kar ta je macijin nan ko a jikin Fatti yake. Har fa a wannan lokacin yaran Gogo Hansi suna kwance a ɗaki suna bacci. Amma take ƙoƙarin tura Fatu ɗeba ruwa da wannan safiyar. Alhalin ba ta da lafiya, don lokacin da Baffa ke gyara mata hannun tana jin ihunta. Lokacin tana kwance akan gado tana hucin azabar da macijin nan ya gama mata. Shagiyar yarinya, gara ke ma ki ɗanɗana azabar da na sha. Allah ya sa hannun ya karye ma kowa ya huta. Dan Allah Gogo ki yi haƙuri, wallahi ban san inda zan samu kuɗin ba, ki min rai. Fattu ta faɗa cikin kuka. Dan kan ubanki ta ciki ɓace min da gani. Wallahi ko me zaki je ki bai dame ni ba, inda zaki kawo min Murtala 3 da naira 10 ta. Ta faɗa tana lalubo wani busasshen kwanon tuwo a ɗakin ta cilla Fattu shi. Allah ne ya kare Fattu da tuni kwanon ya sauke a kanta. Ta yi saurin ficewa da gudu daga cikin gidan. Shari'a da kin tsaya ai. Cewar Gwaggo tana mai kwanciya ba ko sallar safiya. Kwana Fattu ta fita daga gidan kuka take sosai. Ba ta san inda za ta nufa ba, ina za ta samu Murtala 3 da naira 10. Waye zai bata wannan iyayen kuɗin? Ko dai gurin Jauro za ta je ta ce ya taimaka mata da Murtala 3 da naira 10. Kai a'a, ba za ta je ba. Dan Jauro ba mutumin kirki ba ne. Ranar nan ma hannunta yake ƙoƙarin kamawa wai yana son ta. Mababba ya ce mai yin hakan ba mutumin kirki ba ne. Kusan minti 5 tana saƙa da warwara kafin ta yanke shawara kawai. Ta tafi bakin rafin ta zauna ko Allah zai sa ta samu abin ɗiban ruwan. Tafiya take a hankali wanda kallo ɗaya zaka manta ka san ba ta jin daɗi. Hannunta mai ciwon kuwa ta riƙe shi da ɗayan hannun nata har ta nufi rafin da ke can bayan gari cikin jeji. Hai Jauro, wai kuwa kaga abin da nake gani? Cewar Hawaji kenan wanda suke zaune akan wata bishiya shi da Jauro can kusa da rafin. Da Fatta ta nufa. Wanda aka kira da Jauron ne daga kanshi da ke doka yana zuga sigari ya ce, "Me ka gano mana?" "Wallahi Fatta ce, kuma ita kaɗai ka ganta can ta nufi rafi." Ya faɗa cikin ɗauki da zumuɗi. Da sauran Jauro ya kalli gurin da Harajin ke nuna masa. Aiko Fatti ya hango cikin hanzari ya fito daga kan bishiyar ya ce, "Wai huhu, yau kan mun fito a sa'a. Dan wallahi sai mun aikata mata. Wallahi sai na kusan cinye Fattu yau." Ya faɗa cikin murna da farin ciki yana mai bin hanyar da Fattu ke tafiya. Har ta kusan ƙarasa rafin. Da sauri Haraji ya biyo bayan sai na faɗin, "Ai wallahi ni ma sai na ɗana yau ɗin nan. In ka gama sai ka bar min suɗi." Da sauri suke tafiya, da haka cikin ƙanƙanin lokaci suka cin mata. Kawai sai gani ta sun sa ta a tsakiya. Kallon su ta cikin tsoro da fargaba ta ce, "Me hakan Joro, ku bani hanya in wuce." Ta faɗa cikin dakiya da nuna alamun ba ta tsoron su. Dariya ta ƙyalƙyale da ita kafin Joro ya ce, "Wallahi Fatu, yau sai na kusan shinye ki gaba ɗayan ki. Allah ne ya kawo mana ki, da haka masu kwanta." Ya faɗa cikin jahilci da rashin imani. Cikin tsoro da fargaba Fatu ta fara ja da baya ta ce, "Joro, me na maka zaka cinye ni? Da Allah ka yi haƙuri, wallahi ba na son mutuwa yanzu. Ina son ganin innata." Ta faɗa lokacin har ta fara zubar da hawaye.
Dariya suka sake saka suna tafa hannu kafin Hawaji ya ce, Jauro, kawai kama ta da shegen ƙarfi don ba za ta kwanta ba. Kuma fa kamar ba ta san ma me kake nufi ba. Ai kuwa jin haka sai Jauro ya ci kuma Fattu yana faɗin, ai kuwa yanzu za ta san me nake nufi. Yarinya kin cika kin batse amma ba mai amfana da ke. Nan da suka fara kokawa yana ƙoƙarin kai ta ƙasa. Ita kuma tana turjewa da ƙoƙarin kwatar kanta. Kasancewarsa namiji ta ne ci ƙarfinta don har ya kai ta ƙasa ga ciwon hannu. Daram ya zauna akan ruwan cikinta yana ƙoƙarin cire mata riga. Dan da shi kam ya cire daga shi sai wata 'yar shara a jikinsa. Ban da wari ba abin da yake yi, Hawaji kuwa yana tsaye ya juya baya yana ganin musu ko da mai tahowa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nake cewa assalamu.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.